Ki ji da hakkin ƴaƴanki, ki ji da hakkin mijinki. Ina ruwanki hakkin mijinki da hakkin ƴaƴanta? Ina ruwanki? Naki ne? Ko ba mijin nata ba ne zai ji da hakkin na wannan ba? Allah ya musu hisabi. Amma kin zo kin sa ta gaba, kina ce mata menene, kina ce mata menene, kina ce mata menene, mara kamun kai. To da kai mara kamun kai da ya wuce ke, kina wani takama, kina wani isa da kika san yar komishina ko kuma yar shugaban ƙasa. Ba dan ina Murja ba ne zan faɗa haka ba. Abin da kike bai kamata ba a matsayin ki na ƴar Kannywood, kin zubar wa da ƴan Kannywood mutunci. Kin zubar musu da mutunci. Kuma idan haka rayuwar ku take, wallahi ba ce ba. Ita Murja kowa yana ganin ta yanzu da mutuncinta. Wataƙila ke yanzu baki isa ai miki kallon mai mutunci ba. Saboda haka ki kiyayi irin maganganun da zaki dinga faɗa wa mutum, dan Allah dan Annabi. Ba wai me kike takama da shi ne, kuɗi ko kyau ko mulki ko waye kike da shi a garin nan? To dan girman Allah ki daina abin da kike yi. Ki daina, ki bari hakin ya bibiye ta, amma ba ke ki bibiye mata hakin ba.
Ya tsinewa ɗan daudu. Wallahi abin da za mu fara cewa kenan, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga mu yin wannan addu'ar, da shi muke koyi. Ya ce Allah ya tsinewa wanda yake kamanceceniya da mata, Allah kuma ya tsinewa wacce take kamanceceniya da maza. Tsinuwar ba tawa bace ba, wanda ake amsa addu'arsa ya riga ya tsine ma tsinanne. Ina masu cewa ai duk halin da Annabi ya ga mutum sai dai ya ce Allah ya hirya. Baka fahimci Annabi ba, wawa, kana cikin musulunci baka fahimci komai a musulunci ba. Kowa za ka gani ka ce Allah ya hirye. To idan ka ce ai udu ila sabili rabbika bil hikima, to yanzu sai ka zo kai mana bayani. Nan Annabi manta aya yayi ya tsine maka kokwa. A nan gurin shine hikimar. Akwai irin laifin da in mutum yana yi, tsine ma albarka ake yi, a kyamace shi, ai Allah wadai da shi, saboda duk duniya ta fahimci cewa wannan abin da yake abin kyama ne, yayi muni, kar ai koyi da shi, kar ai sha'awarsa, ya je can ya lalace, amma a kange sauran mutane daga fadawa koyi da shi. Shine hikimar. Ba wai kaka ɗauka wannan kaji hikimar da take ciki, kaka ɗauka hikimar kawai a kalmomi take. Udu ila sabili rabbika bil hikima. Hikima din ba irin yanda Bahaushe ya ɗauka ba ne, kawai a kalmomi take hikima ko. To kaga nan ga wata hikima an fito ma da ita. Akwai abin da in mutum yana yi, ga hima dai ba mun tafi da nisa ba. Wannan hadisi ne sananne da Annabi ya ce Allah ya tsinewa wanda yake kamanceceniya da mata da kuma wacce take kamanceceniya da maza. Dan daudu kowa ya sani shi dama baya cika cikakken ɗan daudu sai ya koma kamar mace sak. Gwargwadon yanda na fi ka iya kwaikwayon mata, gwargwadon yanda zan fi ka ƙwarewa a zama ɗan daudu. Gwargwadon yanda zan zama ban iya kwaikwayon mata sosai ba, gwargwadon yanda zan zama koma baya a cikin 'yan daudu. To wannan su sani cewa tsinannin Allah ne. In sun ji wannan tsinuwar, in suna da rabon shari'a sai su dawo da baya, sai su zama maza cikakku. Ɗan daudu, ɗan daudu la'ananne ne. Wannan ba mu kama suna ba. In kana sha'awa kakka shiga, in kana ciki ka fito, in kana ciki ka fito. Muddin ko baka ji tsoron Allah ka fito ba, to ka jira bidiyo na gaba, za ka ji an fito maka da hatsarin da yake ciki fiye ma da wannan da muka yi bayani yanzu. Amma dai ka sani mafi munin hatsari ma a ce Annabi da sallallahu alaihi wasallam da bakinsa mai albarka, addu'ar da ba a kin amsawa, ya ce Allah ya tsine ma albarka, ba Allah ya shirye ka ba. Anya baka zama tsinanne ba? Anya.